Alaikum jama'a, sunana Hadiza Aliyu wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. A yau muna tare da wata baƙuwa wacce kowa ya santa. Insha Allah za mu gabatar da ita nan ba da daɗewa ba. Ku saurare mu, za mu je mu dawo. To jama'a, a yau muna tare da babbar jaruma wacce take cikin Kwana 90. Ana ce mata Rayya. Barka da zuwa, Rayya.
Barka mu.
Ko kuma in ce Surayya Aminu. Za mu so mu sani wace ce Surayya Aminu?
To, na farko dai sunana Surayya Aminu. An haife ni a garin Lagos, na taso a garin Kaduna, yanzu kuma ina garin Kano ina karatu.
To alhamdulillah. Ya kika tsinci kanki a Kwana 90?
Eh to, yanda aka yi na tsinci kaina a cikin fim ɗin Kwana 90, na je na yi audition ne. Bayan na yi audition aka ce min ban ci ba. Daga baya kenan aka ce ban ci ba, na ce to Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Daga baya kuma aka kira ni aka ce in zo in sake yin audition. Na sake komawa, to da na je ai min a sake maimaita audition ɗin, sai kawai aka ce in zo in fara shooting, sai kawai na zo na fara shooting.
Za ki fara.
Yanda aka yi kenan na tsinci kaina a ciki.
Amma kafin Kwana 90, kin taɓa yin wasu fina-finan?
Na taɓa yin wasu fina-finan a Kaduna, amma dai Kano kam Kwana 90 ne ya kawo ni, kuma na zo na fara Kwana 90 a Kano, kuma shine bakan damiyana.
To na gane. A lokacin da kika, me ya baki sha'awa kika ce ke kina so ki shiga Kannywood?
Das bayan ina kwana Okay.
Kafin komai. Kafin Kwana 90.
Eh to.
Me ya baki sha'awa, me kika kalla kika ce ke ma kina so ki zama jaruma?
Da farko dai kakana ya yi aiki a gidan rediyo, yana irin program na films amma na ɓangaren rediyo. Then dad ɗina ya ɗan yi stage drama haka na dada, wasan daɓe. Then to ina jin maybe shine na inheriting. Tun ina ƙarama gaskiya ina da sha'awan in gani ma ana hasko ni a TV, ina ɗan yin abubuwan da ake, ina acting.
Kina acting.
Then from there sai na fara developing interest har na zo na ce aikin jarida zan yi. Na ce ina so in yi fim, sai aka fara nuna ba zan yi fim ba da sauransu. Sai na ce to, da na yi tunani sai na ce okay to bari in ce aikin jarida zan yi, tunda kusan duk abu ɗaya ne da mu da 'yan jarida.
Duk abu ɗaya ne.
Kawai sai aka bar ni in yi aikin jarida. Shikenan na shiga makaranta from there. Daga makarantar jarida kawai sai na shige cikin fim.
Okay. Kin samu lokacin da kika shigo harkar fim, kin samu wasu ƙalubalai? Saboda da yawa mutane suna ce, sukan ce idan misali mutum ya shiga wannan Kannywood industry akwai matsaloli da daman da yake shiga. Ke wace irin matsala kika tsinci kanki ciki?
Eh gaskiya na fuskanci ƙalubale kala-kala tun daga Kaduna har Kano. Amma dai gaskiya da na zo Kano abin ya fi min sauƙi ba kaman yanda, ba kaman a Kaduna ba.
A Kaduna.
Gaskiya na fuskanci ƙalubale da yawa. Za ki ga wani lokaci ka je location, wani daraktan ya wulaƙanta ka ma saboda ba wanda ya san ka. Wani ya gaya maka magana, haka zan koma gida ina kuka. Mama na ta ce in daina mana, to dole ne. So daga nan irin wa'innan dai a hankali a hankali har na shigo Kano. Ina shigowa Kano kuma sai na kamar na shigo da ƙafan dama.
Alhamdulillah.
Shikenan.
To a cikin misali waɗannan maganganun da kika yi, kin san waɗansu mutane sun ce ana kan tawaye.
Sai kuma ya wuce.
Kin taɓa fuskantar irin waɗannan abubuwan?
Eh to gaskiya ni dai ban taɓa fuskantar wani abu mai kama da kanta wai. An so a yi min dai, amma dai gaskiya ba a yi min ɗin ba.
Za ki iya ba mu labarin yadda abin ya faru?
Eh to, yanda abun ya faru shine lokacin ina Kaduna, ina so in yi fim, ina so in yi fim, na damu mutane ina so in yi fim. Sai aka kawo min wani wai shine AS Mai Kwai. Aka kawo min wani, to ni dama ban san AS Mai Kwai ba, amma a lokacin na san fina-finan shi hits ne. Ana kallon fim ɗin shi sosai. Ya zo yi ta magana akan shi ne AS Mai Kwai, waye mutu waye tashi, na ce mishi to, ya ce in zo in same shi a ina ne a Kaduna lokacin.
Da yake ba wani sanin cikin garin Kaduna na yi sosai ba. Sai ce in zo in same shi a gurin rana kaza, sai na ce mishi to babu matsala. Na je gurin ranar, ruwa aka yi ne ko menene ne. Abin da ya zo ba mu samu mun haɗu ba. Ni kuma dare ya yi. Lokacin mangariba ya yi, an fara kira na a gida in koma gida, in koma gida. Kawai sai na ce mishi ni dai gaskiya na koma gida. To gaskiya a lokacin da na je gurin ba fim ɗin ake yi ba. An dai so a yi min kanta wayan dai Allah ya kiyaye. Kuma da na koma sai na ga da na zo bayan yanzu na dawo na zo Kano, sai na fara na ce bari in yi searching saboda har yanzu ban taɓa ganin AS Mai Kwai ba. Sai na yi searching ɗin AS Mai Kwai, sai na ga wancan hoton da wancan guy ɗin da na haɗu.
Ba shi bane wancan ba.
Eh, ba shi bane.
Abin da yake nufi, wa'yansu mutane sukan yi amfani da sunayensu sai su je.
Da sunan mutane, more especially wani da ban taɓa ganin AS Mai Kwai ba, an san cewa ban taɓa ganin shi ba, sai aka yi amfani da shi. Dan da shi ba fitowa yake yi ba.
To jama'a, za mu je mu dawo. Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya, ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tayar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources, masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
To jama'a, barkanmu da dawowa. To, wani tasiri Kannywood ta yi a rayuwarki?
Eh to, gaskiya ta yi tasiri sosai a rayuwana wanda ba zan iya misaltawa ba. Yanzu komai nawa ya zama shi. Komai, ba zan ce komai nashi ya zama ni ba, amma dai ni dai komai nawa ya zama shi gaskiya. Saboda na yi achieving a lot. Komai da nake da shi ko komai da na samu dalilin shi ne.
Dalilin Kannywood.
Sanadiyan shi ne, don bana tunanin ba da dan shi ɗin ba da ban samu ba gaskiya.
Menene burinki a rayuwa?
Eh to.
Musamman menene burinki a Kannywood? Me kike so ki yi achieving?
Eh to, abin da nake so in yi achieving a Kannywood, na yi achieving ɗin shi kusan zan ce alhamdulillahi. Sai dai kuma ina son in zama babban producer a Kannywood. Sannan ina so in zama ɗaya daga cikin crew a Kannywood.
Kamar me kenan? Me kike so ki yi?
Na iya ɓangaren continuity. To ina so in zama babban producer da ɓangaren continuity.
Za ki iya auren ɗan fim?
Eh to. Gaskiya ba zan iya auren ɗan fim ba.
Menene dalili?
Kawai haka nan ne. Ba wani dalili, amma ba wai don wani abin shi bai yi ba. Ba wai don ba shi da addini ba ɗan fim. Don wani in yana miki karatun Ƙur'ani ma sai kin tsaya kin yi tunani.
To menene dalili to?
Dalili kawai shine yawanci in kika ɗauki ɗan Kannywood, ba ɗan Kannywood ba, ɗan fim. In kika ɗauke shi namiji ko mace, yana da wani irin farin jini ko a cikin family ɗinsa ne. Yana da farin jini sosai wanda in namiji ne mata suna mishi yawa, suna bibiyan shi. In mace ne maza suna bibiyanta. Farin jininta yana da yawa, farin jinin shi yana da yawa. To ni kuma gaskiya kowace mace tana da kishi, kowane namiji yana da kishi. Ni kuma wannan kishin ba zai bari in zauna tare da shi ba saboda zan ga kaman da ya fita za a dinga, za na daka mashi wawa ne irin wannan abun. To shi yasa gaskiya ba zan iya auren ɗan Kannywood ba, amma ba wai don wani dalili ba.
Na gane. Kawai saboda kishi ne.
Kawai saboda kishi ne yasa ba zan iya auren shi ba. Ba kaman
To wani irin namiji ke kike tunanin za ki iya aura?
Eh to, wanda dai Ba public figure ba.
But amma ke public figure ce.
Eh, ni public figure ce, amma I don't even know what to say.
Okay.
Gaskiya ni dai ina da kishi sosai, ba zan iya auren ɗan fim ba.
Wani irin namiji kike so?
Irin namijin da nake so, as in structure ko kuma
Anything. Mutum da zaki iya ki ce wannan ne mijinki a yau.
Ba wanda ido ya mishi yawa ba.
Halayya.
Ba wanda ido ya mishi yawa ba. Sannan ina son mutum mai haƙuri. Ina son dogo kamar ni. Sannan kuma namiji mai haƙuri dai sosai. Ina son namiji mai haƙuri.
Yanzu misali, duk da dai kin ce ba za ki iya auren ɗan fim ba, but misali zan ɗauka miki. ABM Adnan ya fito ya ce zai aure ki. A zahiri za ki iya yadda? Ta, za mu so dai mu ga mijin Rayya. Waye kika fara tuntuɓa lokacin da kika fara shiga harkar fim?
Eh to, a sannan ce ina so in yi fim, Sharif Studio yana kusa da, yana ɗan saman unguwarmu kaɗan. To sai mama na ta ce why not in je can. In je gurin shi M Sharif ɗin, gaya mishi cewa ina so in yi fim da sauransu, ko akwai wani hanya da zai taimake ni. Sai na ce mata to, sai na je gurin shi. Da na je gurin shi sai ya ce to sai na kawo in zo da mama na saboda a tabbatar da gaske nake yi ko ba da gaske nake ba, kar ya zo ina da aure ma na zo wa ya mutu wa ya tashi. Sai na ce mishi to ba damuwa. Sai na je, to zuwa da ita ne kuma ban mu samu mun yi ba. Daga baya kuma sai na bi ta hanyar wani Nura MC, yayan kawuna. To ta hanyar shi dai na fara harkan fim da sauransu. Har na zo Kano.
Na gane. To jama'a, za mu je mu dawo insha Allah. Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya, ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tayar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
Jama'a, barkanmu da dawowa. Waye ubangidanki a Kannywood?
Simple. Ali Nuhu.
Okay. Yaushe kike tunanin barin Kannywood?
Eh to, duk sanda Allah ya yi. Kin san na ce miki ina so in zama producer. To kin ga ko babu ranar da zan bar Kannywood in dai na zama producer. Ko da a ce na yi aure, zan dinga producing.
Za ki zama behind. Na gane.
Zan zama ɗaya daga cikin crew kenan. Tunda zan dinga producing.
Na gane. So yanzu misali, tun da kika fara Kannywood har zuwa yanzu, menene abin farin ciki da baƙin cikin da ya taɓa faruwa da ke?
Abun farin ciki kam sun faru da yawa. Ba zan iya misaltawa ba. Na baƙin cikin ma sun faru, amma dai gaskiya ba zan iya tuno su ba saboda ba su da yawa. They are few and duk abin da ya faru ya wuce ni a gurina ya riga ya wuce. Ba na iya riƙe abu har in ta tunanin shi gaskiya.
Wani babban kyauta aka yi miki a sanadiyar film series da kike yi na Kwana 90?
Eh to, kyaututtukan suna da yawa gaskiya. Amma ɗaya daga cikinsu shine filin da aka bani, banda other kyaututtuka na kuɗaɗe.
Masha Allah. Waye ƙawayenki a Kannywood?
Gaskiya ban da ƙawa. Haka nan nake yawo na ni kaɗai.
Everybody don't have friends now. Kowa ya bijirewa ƙawaye lafiya. So, Allah dai ya kyauta. Ƙawaye, ya ne?
Amin. Anty Hadiza, ina da tambaya guda ɗaya.
Na'am. To.
Me yasa ya kai stage ɗin da ya kamata a ce yanzu kin fara producing naki films ɗin na kanki? Me yasa yanzu baki fara ba?
Ban tara kuɗin producing ɗin ba.
A'a, wallahi kina da shi.
Muna tara kuɗin tukunna, idan mun gama tarawa za mu zo mu fara producing insha Allah.
A'a, kina da shi. To Allah ya kai mu.
To amin. Wace ce role model ɗinki a masana'antar Kannywood a mata? Wacce kafin ki shiga harkar fim kike kallonta kike cewa okay, ina son in zama wance?
Gaskiya kafin in shigo, ba ni da wata wanda nake kallonta in ce wai gata. Saboda na farko mu a gidanmu, kin ga dai a lokacin ma ni bani da wata waya da zan ce ina kallon abubuwa a ciki. Then yawancin abubuwan da nake kallo films ɗin Yarbanci ne. To babu wani wata a can namu ta can ta ya Hausa yake ne, babu namu a can da zan ce ina kallonta tana burge ni shi yasa na shigo. Kawai ni dai ina da wannan abun a cikin jikina, ina son in yi fim, ina son in yi acting.
Amma me yasa baki zaɓi ki yi fim ɗin Yarbawa saboda Yarbanci ba, saboda su kike kalla?
Eh to gaskiya abin da yasa ban zaɓi ne nasun ba saboda bana jin abin da suke cewa.
Okay.
Muna kallo ne ana fassara mana.
Ah, na yi tunanin kina da alaƙa da Yarbawa ne shi yasa.
Muna da alaƙa da su amma bana ji.
Okay, na gane.
Ina dai muna kalla a lokacin mu yara ne, ba za mu ce wannan abun muke so mu kalla ba.
Na gane.
Dole wanda aka sa shi za mu kalla.
To na gane. To jama'a, muna ci gaba da tattaunawa da Rayya, za mu je mu dawo. Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya, ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tayar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
Ya kika tarar da Kannywood da kika shigo Kannywood? Expectation ɗinki kafin ki shigo Kannywood haka kika tarar ko ku saɓanin haka?
Eh to, yanda na tarar da Kannywood na same shi yanda nake tunanin zan same shi. Saboda ina yin abin da nake so na yi. Kaman sana'an da nake so in yi, shi nake yi kuma bana samun matsala da shi a cikin Kannywood ɗin da wajen Kannywood ɗin. Bani da matsala da mutanen ciki, bani da matsala da mutanen waje. To ina living rayuwa na yanda nake so. Saboda abin da nake so, abin da nake expecting ne na samu a cikin Kannywood.
Na gane. Yanzu misali, kowa daga cikinmu muna da abubuwan da muke yi da mu da kanmu muka san cewa ba daidai muke yi ba.
Gaskiya ne.
Wani irin abu ne kike yi kika san cewa ba daidai kike yi ba kuma kina fata ki daina?
Eh to, akwai shi sosai amma ba zai faɗi ba gaskiya.
To shikenan. Shikenan. Menene darasin da kika ɗauka shigowanki Kannywood?
Darasin da na ɗauka shine I overtrust. To wannan trusting ɗin,
Me overtrust da Hausa?
kaman ka yarda da mutum sosai. To wannan abun ya cutar da ni sosai. To sai ya zama shine ɗaya daga cikin dalilin ma da ya sa bani da ƙawaye. So
Kun dai ji trust. Ina magana a ko da yaushe ina magana. Wannan yadda ta yi ƙaranci yanzu, Allah dai ya sauwaƙe.
Amin.
Ina jin ki.
So wannan trusting ɗin da na yi da yawa shine darasin da na ɗauka sosai don gaskiya yanzu bana trusting. Da shigowa na Kano, farko farkon shigowa na Kano aka koya min hankali. Then na shiga Kannywood, nan ma na yi over trusting, nan ma aka karya min zuciya. To tun daga nan gaskiya shine dai darasin da zan ce na samu.
Kuma ɓangaren ƙawaye ne. Ɓangaren mace ce ta koya min hankali sosai. To tun daga nan na ji maganganu a bakinta wanda ban taɓa tsammani zan ji shi daga bakinta ba. Don idan aka ce za ta faɗa abun nan ta ce wai ni ce Surayya ni na yi wannan abun, zan ce ƙarya ne. To shi ne dai babban darasin da na ɗauka gaskiya.
Yanzu 'yan fim matasa, 'yan mata kaman ke da suke tasowa. Muna ganin su, kina ganin su, social media a zahiri da sauransu. Wani shawara kike tunani kuke buƙata a matsayinku na masu tasowa?
Eh to, shawarar da muke buƙata shine
Wani shawara zaki iya ba wa kanku?
Shawarar da zan ba mu shine yanzu ne muke da dama. Mu yi amfani da damar mu tun yanzu tun kafin ya kuɓuce mana. Dan akwai wanda suna nan a baya muna ganin su, ga su nan wasu daga cikin tsofaffin jarumai sun samu dama a baya amma ba su yi amfani da wannan daman nasu ba ta ɓangaren financially, ta ɓangaren income ɗinsu da yake zuwa musu, ba su yi amfani da wannan daman ba sai suka ɓata shi. Yanzu kuma sai suka zo suna regretting, duk da Allah ne zai riƙa maka ba kai ne za ka riƙe ba fa. Amma su yi amfani, mu yi amfani da daman mu tun kafin ta ƙwace mana. Saboda in face ɗin muke gani za a daina gani wata rana definitely. So mu yi amfani da damar mu tun yanzu da muke da ita.
Akwai gyaran da ya kamata ku yi a yanayin rayuwarku ko zamantakewanku ko a wurin fim ko a wajen fim da kike tunanin zaki ba wa irin ki shawara?
Eh to, gyaran baya wuce dai in mu ne yau ba mu ne gobe ba, sannan kuma mutuwa ake yi kullum. Yawanci abin da ka yi shi ke bin ka. In ka mutu wasu za su ɗauko abubuwan ka suna posting da sauransu. So ya kamata mu gyara irin waɗannan abubuwan, yawanci abin da za mu na posting a social media da irin maganganun da za mu dinga faɗa da sauransu dai ya kamata mu gyara kalan waɗannan abubuwan gaskiya.
Akwai wani abun da kika taɓa posting on social media da yau kike da kin sani da kika yi posting?
Ba za a rasa ba. Ba za a rasa ba.
To jama'a, Allah ya sa mu dace dai.
I mean, Aunty Hadiza, tambaya guda ɗaya. Kin ga ke kin daɗe a cikin industry. Kin san yau, kin san jiya da sauransu.
Jiya.
Kin daɗe. Kuma mu yanzu muke yi. To misali, wani irin shawara kike so, wani irin shawara za ki ba mu da kuma wanda suke gida, wanda suke so su shigo Kannywood yanzu?
Yanzu ku da kuke ciki, kun riga kun shiga. Fata na Allah ya sa kun fara lafiya za ku gama lafiya. Wa'inda ba su shigo ba suna gida, suna tunani su shigo. Wallahi kar ku shigo. Za a ga misali na faɗa, ni ce yau na fito na faɗa, za a ce dan me?
To amma Aunty Hadiza, me yasa zaki ce kar su shigo?
Saboda kisan kowa yana da yanayin ɗaukakan shi. Kowa yana da yanayin rayuwar shi idan ya shigo wuri. Ya shigo ya fara sana'a, ya fara akwai advantage da disadvantage. Me yasa wani lokaci idan mutum ya zo ya same ni ya ce, "Ah, ina so in shiga fim, mecece hanya, wace hanya zan bi?" Zan ce koma gida ki je ki karatu, ko koma gida ki je ki aure, ko koma gida ki je ki wani abu. Amma in mutum ya yi insisting yana son Kannywood, zan mishi fatan alheri. Saboda ni ma na ga alherin. Amma disadvantage na zama ɗin wallahi ya fi advantages ɗin daɗi.
Gaskiya ne. Ya fi ɗin shi yawa. Gaskiya ne.
Sai ka kai wani peak baka yi abu ba za a ce ka yi.
Ƙwarai.
Za a yi judging ɗinka, za a zage ka, za a ci ma mutunci, za a ci wa iyayenka mutunci, za a ci wa sana'arka mutunci, kuma baka isa ka yi magana ba.
Kuma baka isa ka ce komai ba. Ƙwarai.
Ko da kana da gaskiya baka da gaskiya dole ka yi shiru. Abin zai yi ma zafi.
Sosai.
Ka tashi wani abin alheri ya zo ya same ka, za a ce, "Ah, 'yar fim ce, me za ka yi da 'yar fim?"
Kuma duk inda ka shiga kallon ɗan iska ake maka.
Za ka tashi, za ka wayi gari, kana so ma ka yi aure. Ga miji ya zo ko ga mazaje sun fito. Za a je a bashi shawara ce dan me za ka auri 'yar fim, 'yar iska, 'yar kaza.
Sosai.
Akwai 'yan iskan da suka fi 'yar fim.
Ƙwarai.
Ita kawai an santa ne, amma za a ce 'yar iska ne. A haka kina ji kina gani. Farin cikinki kina ji kina gani zai ƙyale ki.
Ni abin da ke bani mamaki ma at times, za ki ga akwai wayanda in kika yi associating da su, za ki ga abin da suke yi ke ba za ki taɓa iya yin shi ba.
Yes. Yes. To shine advantages, disadvantages na zama ɗan fim. In Allah ya rubuta za ka zama, kama kanka yi sana'arka.
Sure.
Amma sai ka dawo ka ce, In kuma baka shigo ba, Wallahi ka zauna a gida. Ka zauna a gida, ka ci gaba da rayuwarka, ka yi aikinka, ka yi karatunka, ka yi aure, ka rufa wa kanka asiri. To, mutum biyu. Ali Nuhu, Nura MC.
Eh to, Ali Nuhu shine mai gidana.
To faɗa min abu biyu zuwa uku da kika sani na halayyan Ali Nuhu.
Eh to, Ali Nuhu mutane suna cewa yana da faɗa da sauransu. Amma fa shi zai maka faɗa, zai maka hayaniya, zai maka wu, amma yanzu yanzu kuma ya wuce. Yana da haƙuri. Za ka yi mishi abu, kana ba shi haƙuri ya wuce. Ya danne, bai da riƙo gaskiya. Ɗaya daga cikin halayen shi da na sani kenan.
To jama'a, mun gode, nan muka zo ƙarshen wannan episode ɗin da muka yi hira da Surayya Aminu, wacce aka fi sani da Rayya. Kada ku manta ku ci gaba da bibiyan mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Hadiza Gabon Official. Ku danna ƙararrawa, ku yi like, ku yi comment. Idan akwai mutanen da kuke so a kawo muku, ku rubuta. In akwai wani story ko labarin da kake so ka faɗa na rayuwarka, wani abin da ya taɓa faruwa da kai, za ka iya rubuta maka, za mu gayyace ka ka zo ka ba mu labari. Salamu alaikum. Kin san idan aka zo nan, ba a barin nan sai an zo an yi mana sa hannu saboda a tabbatar kin biyo ta nan.
To yanzu ina zan saka? Na ga ya cika.
Ko ta ina. To gashi nan dai, alhamdulillah.
An bari in sa na.
Ah, ka ji sa hannun manya. To sai mu yi selfie.
Okay.
Tun da dai kin fi ni tsawo ko? Ki riƙe. Kada a ji kunya. Yawwa.
Ko in yi bidiyo kaɗan.
Yawwa. To, mun gode sosai.
Ni ma na gode.
Na gode ga hanyar nan. To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Rayya cikin kwana 90. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment, sannan kuma banda satan content ina tura strike. Salamu alaikum.